من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana, wato ranar Juma'a, Juma'a ta babbar rana, da fatan Allah Ubangiji ya sada mana alkhairin da ke cikin ta. Dan uwa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tara mu a wannan babban masallaci na wannan gari Kaduna Marafa, a yau tunatarwar da za mu yi kanmu shi ne akan abin da shafi matasa. Wato akwai wasu matsaloli guda biyar wanda waɗannan matsaloli guda biyar su ne suke kawo taɓarɓarewar matasa da lalacewarsu. Waɗannan abubuwa guda biyar a taƙaice, wato idan aka samu matasa sun faɗa cikin waɗannan abubuwa guda biyar, to hakika akwai matsaloli da za su fuskanci al'umma a gaba na rayuwa, waɗanda kuma su ne waɗannan matasa ɗin nan su ne ginshiƙin al'umma, su ne waɗanda za su zama jagorori na gari a gaba. To idan suka lalace, to hakika al'ummar da ke tafe sun lalace. Na ɗaya daga ciki shine ya zama cewa matashi ya rasa, baya neman ilimi. Ilimin nan na addini ne ko kuma na zamani. Idan aka ce matashi baya neman ilimi, yana zaune gari banza ne kawai, jahilci babban matsala ce. Al'ilmu nuru wal jahlu zulmatu. Ilimi da kake ganin shi wani haske ne, kuma shi jahilci duhu ne. To kullum ya kamata ka fita daga cikin duhun jahilci ɗin nan zuwa ga haske na ilimi. Menene ilimi? Ilimi shine ma'arifatu ma khafiya anka, sanin abin da ya koyo gare ka, wa khurujuka min zulmati ila nuri, da fitarka daga cikin duhun zuwa ga haskensa. Kuma neman ilimin nan wajibi ne, min al-mahdi ila al-lahadi, tun daga tsaman goyo har ya zuwa kabari. To amma matasa suke da ƙwaƙwalwa wanda landanan da an ba su abu na ilimi, landanan zai karɓe su. Yanzu matashi ɗan shekara 7 ne, 10 ne, 20 ne, 10 ne, 30 ne, zai daidai da ɗan shekara 70, 80, ka aje sa a aji ka gani wanne ne ilimi ne fi zaunawa a ƙwaƙwalwansa. Ga yara na, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana wala qad yassarna al-qur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Ga yara na matasa ɗan shekara 10 wasu sun haddace alqur'ani. A shekarun baya sai ka tafi gabas, ka je kai shekara kaza, kai shekara kaza, kafin ka samu mutane nawa za su je maka ɗaukar amma da kaza ka dawo wanda ya haddace Qur'ani. Amma yanzu in dai aka kirke su, yaran yanzu, musamman yanzu yadda ka san koda a da ɗan shekara 12 abin da zai iya zuwa, amma yanzu ɗan shekara 7 ba sun iya. Yanzu ko kafin yin labaran na wayan kaɗin nan, za ka ga yarinyar ɗan shekara 4, shekara 5 za ta saka fata. To saboda haka matasa ɗin, idan aka ce maka matashi baya neman ilimi, saboda haka tun yana ƙarami ba shi boko, ba shi islamiyya, ba shi hadda, ba shi waye. Idan aka ce baya neman ilimi, bai haddace alƙur'ani ba, amma ya haddace sunan ɗan ƙwallo, bai haddace alƙur'ani ba, baya zuwa makaranta, ya haddace hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam da sunayen sahabbai, amma ya haddace sunayen ɗan ƙwallo, ya haddace in wasan kwaikwayo, in mata ne ma haka nan. A ce ka kawo asharatul mubashiruna bil janna, mutane 10 da aka yi musu bishara gidan aljanna, ba ya bai haddace su Amma zai faɗa maka sunayen ɗan ƙwallo, sunayen ɗan wasa, in mata ne ma sunayen ɗan wasa, sunayen ɗan waye, sunayen ɗan waye duka. Akwai matsaloli. To idan aka ce maka baya neman ilimi ɗin nan, to lalle akwai matsala. Ilimin nan na addini ne ko na zamani? Idan ka haɗa mashi guda biyu, ga ilimin addini, ga ilimin zamani suka tafi, to malam, musamman a ce Qur'ani ya shiga kwakwalwarsa, babu wani science da ba zai iya shiga ba, babu wani engineering da ba zai shiga ba, babu wani ilimi na medicine ko wani wane ne technology da ba zai shiga kwakwalwarsa ba, musamman matasa na yanzu. Amma aka ce maka babu ilimi, to dama idan ba a tashi hannun dama ba, ma'ana ba tusa mashi aƙida da karatun Alƙur'ani da ilimin zamani ba, aka ƙyale shi ka zaune gari banza, to lalle wasu can za su ja kwakwalwan shi, to lalle ya lalace, a haddasa da shi abubuwa na banza da lalacewa. Wannan shine babban matsala. To tukun itace an ce tun yana ɗan ƙarami ake tumfasa shi. In ka waye gari aka ƙyala matashi ɗin nan, wasu suka ja shi, kai baka ja shi hannun dama ba, to wasu za su je za su ja shi a hannun hagu. In baka jawo shi zuwa masallaci ba, wasu za su ja shi zuwa kula. In baka ja, to wannan shi ne gaskiyar magana. To alamar lalacewa kenan a ce baya neman ilimi, ilimin nan both side. Shi bai sani, kuma lokacin shi kwakwalwar shi ba ta nuna inda zai gane ya bambance mai kyau da mara kyau ba. Shi duk inda aka ja shi daidai ne. Don ko ilimin na addini da kake ganin sa ba zai gane darajar shi ba, saboda an ba shi ne shi bai san darajar shi ba, sai lokacin da ya girma sannan ne zai ƙara darajar shi. To haka nan ma lalacewan ba zai gane cewa abu ne mara kyau ba sai lokacin da ya girma, shi yana ganin daidai ne a gare shi. Wannan shi ne. Abu na biyu shi ne wato matashi ya zama cewa idan baya zuwa makaranta na ilimin addini ko na ilimin zamani, to amma dole ne ya zama cewa ilimin addini ɗin nan ka san yadda za ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Dole ka san ilimi yaya za ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljani da mutum ba sai su bauta mani. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. A taƙaice ilimin nan ya za ka yi ka bauta ma Allah, ya tun daga tsarki ka samu aƙida farko. Aƙida, Annabi Luqman alaihi salatu wassalam, suratul Luqman yana cewa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗana, kar ka shirka da Allah. Yana ƙarami ya fara kiran shi na nuna mishi aqida. Kaga kenan dole sai an tusa wa yaro aqida. Waye Allah? Ya san Allah, ya san shi zai wuta mai, ya san shi ya halicce shi, ya kadaita shi, duk abin da ya same shi kuma zuwa ga Allah. Abu na gaba an ce a koya ma yaran sallah. Muru abana akum bi salati sab'i, ko mu yaran ku da sallah sallah. Duk wa'annan sai an karanta da. To kaga kenan dole ne ka san ilimin addini, dole ne. Idan ilimin zamani ba za ka iya ba, kwakwalwarka akalla kai basic, ka yi firamare, ka ɗan sakandare. Idan kwakwalwar ba za ta tafi ba, ba za ka iya zuwa jami'a ba, a nemi maka sana'a. Abu na biyu shi kenan. Bayan in aka ce yaro matashi baya da ilimi, akwai matsala. Na biyu, baya da sana'a. Sana'ar nan wani za ka ga bai da ƙoƙari a makaranta, to amma kuma idan ka saki sana'a, kafinta ne, walda ne, faci ne, gini ne, da an sa shi an ɗora shi, gyaran waya ne, ga tela ne, ga sana'o'i nan da yawa, fenti ne za ka yi, wani ne za ka yi, ga sunan abubuwa da yawa da sana'o'i. To idan ya kasance ba a sa shi sana'a ba, to shi ma wannan wasu za su yi su koya mai sana'ar banza. In an ce wani sana'ar banza, ai akwai sana'o'i na banza wanda za a koya mishi in ya haɗu da dillalan wuri ba. A sana'a ne mai kyau, a sa shi kasuwanci, a sa shi kiwo, noma, sana'a, sana'o'i nan da kake ganin su. Arziki yana cikin abubuwa guda uku: noma, kiwo, kasuwanci.
Sai kuma sana'o'i na hannu da ake yi. Baka san wanne ne Allah subhanahu wataala zai sa albarka ba. In kai baka samu kai, wani za ka ga ya yi aikin, ya je ya karatu, ya yi digiri, saboda shi an ɗan fara ya manta da Allah ne, shi ne razzaku mai azurtawa. Yana tunanin a'a, sai ya yi, in ya gama, ya ga ya firamare, ya yi sakandare, ya yi digiri, ya yi masters, zai samu aiki, accounting ya karanta. Ya je ta da kwali, wallahi kowa ba aiki. Ga kanin sanan sai ya ga shi kuma noma yake yi ko kiwo yake yi, dan nan bai wuce masallacin nan ba, sai ya ga ya samu in kabeji ne, ka san kayan gwaran nan suna da kuɗi yanzu ne, sai ka ce miliyan 3. An yi masara, manomi ne shi, ya noma buhu 100. Malam, buhu 100 a noma. To mata ma nan wajajen ko ana suna buhu 100, to ina maza malam? To yanzu kai masara kawai bana da aka yi ta kai 60,000. To kana da buhu 100 nawa kenan ka sani dan uwa? Miliyan nawa kenan? Miliyan 6. To ka gaya ma aikin gwamnati an ɗauke ka level 8, nawa ake biyan ka? Ga an ɗauke ka level 8, nawa ake biyan ka? Federal government ba maganar state government, nawa ake biyan ka? Sai ka shekara nawa buƙata wanda miliyan 6 ɗin ba. Akalla akalla a ce duk wata ba 150,000 za a gaya maka miliyan 1 da nawa kenan albashin ka a shekara, ko ba haka ba? To shi kuwa ɗan watanni ne bai wannan noman ya samu wannan miliyoyin da kake gani. Kila kuma ba masaran kaɗai ba, ya yi wake, ya yi kaza, in kuma ya yi noman rani a ɗan wuri kaɗan sai ga ya samu kabeji, ya samu wasu ɗan miliyan 2 ba. To saboda haka kaga cewa kar ya zama cewa baka sana'a, baka noma, baka kiwo, baka sana'a, ba abin da kake. Manzo Allah sallallahu da ya taso a lokacin yana ƙarami ya riƙa kiwon awaki ga mutanen Makka, suna biyan shi wani lada da yake rayuwa da shi. Kai matashi karka da kaga mota kaza, kai ka kosa kaza, mota kaza ko waya kaza, a zaune garin banza ne zaka samu waya kaza. Ko kawai yanzu kai yanzu kawai ka riƙe waya da 200,000 da 300,000, to a kayan kawai za ka baka sana'a. Labin da sai kana tashi ka je kai sana'a ɗinka. Kuma in kana da hankali ma, a halin da ake ciki yanzu, babanka gidan ku ba buhun masara, ka je kana riƙe waya da 200,000. Ai kai akwai kwakwalwan, ya kamata a tambayi kwakwalwanka. Kuma ka je ka dawo kana riƙe wayar 200,000 a gidan ku ba buhun masara, ana sai da a masara 60,000. Me ya kamata ka yi? Ka sani, ba sai na yi bayani. Kana sana'a ɗin nan, Allah ya maka albarka, to ya kamata ka riƙa tuno baya abin da baban ka yi maka, ko bai kai wallahi ba za ka iya yi ba. Wannan shi ne magana. Kana sana'a ɗin nan baka san ka kawo ɗan kaɗan, ₦500 kawo, ka ce gashi baba, gashi a ƙara aiki ba ne, ya ce Allah ya maka albarka. Gobe sai ka ga 5,000 ta zo, ka zaro 1,000 ko 2,000 ka ba da, baba gashi a ƙara abu a yanar gansa da yawa, ya ce Allah ya ma albarka. Sai ka ga wata 10,000 ko 20,000 ta zo, a haka haka yawwa. Amma idan kai ka ce hawa kai ba za ka tallafa mun biyar babanka, to kai ma bashi kake sa, wallahi bashi. Kana sana'an nan, albarkan da babanka da iyayenka za su samu da shi ne ba zai riƙa duka in kana sana'a din. Ai ba wayanka ba ne. Ga wanka nan ya je ya gama digirin, yana da masters, yana nan yana begin din inda ma zai samu inda zai riƙa aiki, ana biyan shi ₦15,000. Kai ko duk abin da ka taba sai ka samu kuɗi a cikin sa. Kai ko ba inda ka je, wani ma ko sunan shi bai rubuta ba. To kar ya zama cewa baka sana'a. Idan ya zama cewa baka sana'a, kai zaune gari banza ne kawai, to matashi ya lallace. Ko kuma kullum kai maula, ko sai dai a zama cewa ana amfani da kai, karnukan farauta, kai ka zama karen farauta, a amfani da kai a cimma buri a wuce. Yanzu an gama siyasa kwanan nan, da kar ka watanni nawa aka yi siyasa ɗin, an yi amfani da kai, an ba ku 2,000 ko dubu kaza kaza, kun tura mota ta tashi, ko kuma a watsar da ku, sai kuma wata shekara dama ba kai karatu ba. Kuma wanda aka dan ba ku na kamfe ne, kun ta da ya kira in ma zan ci akwati duk an yi kwana nawa ka kashe ta.
Sana'a da ka san kana da sana'anka, kana da abin da kake yi, ba da ka san cewa kullum ka je wajen sana'a za ka zaɓi kaza, ba za ka yadda ana bangar siyasa da kai ba, ba za ka yadda ana amfani da kai a abin kaza ba. Nawa za a baka wanda zai abin ɗinka a sana'ar ka? Allah ya balanta ɗinka sai ka abin nan. Matasa nawa ba karatu ba, sana'an nan da suka riƙe ta suna taimaka ma iyayen su da musu albarka. Wani bayan ya je maka ya kwashi iyayen su sanadin sana'a. An kana tunanin aikin gwamnati ne, mutane da wani ya shekara 35 yana aikin nan ya gama, wallahi gidan haya yake, kuma wallahi abin da za a sallame shi shi wallahi ba zai iya sai mishi gida ba. Balantana yanzu yadda abubuwa suka yi tsada ɗin nan nawa ne. Saboda haka ya zama cewa kana neman ilimi ɗaya. In ya zama cewa matashi baya neman ilimi, akwai matsala. Na biyu, kana sana'a. Na uku, ka dage da ibada a matsayinka na matashi. Idan ya zama cewa matashi baya ibada, bai damu da addini ba, rayuwa kawai take a gaban shi, dan uwa, akwai matsala. Akwai matsala a ce kai baka damu da addini ba, ba ruwanka da sallah, ba ruwanka da azumi, ba ruwanka da zuwa masallaci da wuri, ba ruwanka da abu kaza. An ce ma wani, wani kai sallah? Ya ce shi sallah ma ba ta a cikin planning ɗinsa. Kaji a wannan mara ke ciki, sallah ba ta a cikin tsarin rayuwar shi kawai, rayuwar shi kawai yake. Matasa nawa nawa irin ka suka rasu suka tafi. Kai kana tunanin cewa kakanka ya shekara 120, yanzu kana ɗan shekara 20 ko 30 ko 40, ba zai idan ka kai shekara 60 ko 70 ka ɗan yi wani asar lokaci ai ka ma ka ɗan shiga abu. To matasa nawa nawa suka tafi irin ka? Matasa nawa suka tafi irin ka, irin ka, irin ki? Amarya ta mutu da aurenta, an kira sallan magariba, an kwalliya, make up na 200,000 aka yi, za a je, wasu kace za a je bati, wasu kace za a ɗauke ta a kai ta gidan anko. Kawai ta ji kiran sallan magariba, ta ce ka gaskiya ita sai ta sallan nan. Aka ce haba, za ki ɓata kwalliyar nan ba, duk kuɗin da aka yi za ki ɓata. Ta ce wallahi sai sallah. Ana ta ce ku ce tsakanin da abokan ango. Sai mai minti 15, wata kowa ta ce ku banta da je ta sallan nan, sallan nan ko minti 10 ne ba ta yi ta gama, sai ta zo ku tafi. Ta ce to shi kenan, ta je tana sallah shiru shiru, ana duba ta rasu. Ya ruwan Allah ba ruwan. Wata a gidan fasikanci ta rasu. Kana ina ko baka ji ba? Yau ibn adam alama mata alai, za a tashi mutum ne wallahi akan abin da ya mutu akan shi. Kana karatun alkur'ani ne, kana sallah ne, kana fasikanci ne, kana shan giya ne, kana waye, amma kai ba da ka damu da ibada ba, sallah ba ta cikin rayuwarka. To ka sani cewa idan kana matashi ka taso cikin bautan Allah, kana daga cikin mutane guda bakwai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa mutane guda bakwai za a tashe su, za a sa su a cikin inuwan Allah ranar da babu wani inuwa sai inuwan Allah subhanahu wataala. Yake cewa daga cikin su wa shabun nasha'a fi ibadatillahi, da matashi wanda ya taso cikin bautan Allah subhanahu wataala. Dan uwa, kai kuma baka cikin su, ka mutu kana matashi, kin rasu kina matashiya, to kina cikin bayan Allah da ƙwarai waɗanda za su zai sa su a cikin inuwan Allah ranar da babu wani inuwa sai inuwan Allah subhanahu wataala. Matasan sahabbai waɗanda suka dage da ibada irin su Abdullahi dan Amr dan Asi. Ka san waye Abdullahi dan Amr dan Asi? Kullum sai ya kwana sallah, kullum sai ya kwana azumi, sai ya yi azumi, kullum sai ya sauka alqur'ani. Wani matashin bai zuwa makaranta, garban shi da makaranta, ya watsar da karatu, balantana ya riƙa zuwa ibadar sallah. Sallan na sai juma'a juma'a, wani ma juma'a sai ya ga dama zai zo. Balantana ya zo masallaci ya na filfili. Sallan farilla on and off yake ba, sai ya ga dama yake yi. Yamma na yi shine gidan kallo, shine ina ne, shine club, shine ina ne. Idan wa iyazu billahi ka mutu a can baka damu da ibada ba, wallahi zaka zo kana nadamar rayuwarka. Zaka zo kana cewa ya hasarata alama farratu fi billahi, ya kai tunka ko ya kuli ya laita ni qaddamtu li hayati. Kai tunsa Da ya gabatar da wani abu saboda rayuwar shi ta lahira, ɗan uwa, ba ka da garanti. Da haka dole ne ɗan uwa ka dage da ibadan Allah subhanahu wataala a matsayin ka na matashi. Ba ka da kuɗi, kai amfani da ƙarfinka, sharan masallacin nan, goge masallacin nan, buɗe ƙofofi, zuba ruwa a buta, kashe fitilu da fankoki da kunna su. Kana tunanin tsofaffi ne, idan ba wa'annan dattawan nan da shekaru suwaye za su yi? Can yanzu da ƙarfinka, ɗauko janareto, kunna janareto, tsofaffi ne za su ci gaba yi. Duk wannan ba aikin Allah ne da dagewa a baka san wanne ne aikin da za ka yi shiga gidan aljanna ɗan ba. Ba ka da kwandala, ana aikin masallaci na ƙarfi, ana diga ne ka zo da ƙarfin ka ka zo ka sa. Ana ɗaukar abin nan rodi ne, kai ba ka zo ka sa ƙarfin ka, ka ba da gudunmuwanka. In an nemo leburori kaza ne, sai ka ce kai ka ba da kanka na yau, kai kana ka kuɗin ka, za a nemo mutum biyar ne, ka ce a nemo mutum huɗu, kai za ka yi aikin ƙarfi. Malam, ayyuka da dama. Sahabbai mahaddata alqur'ani sun nemi ilimi kuma suna aiki da shi. Abdullahi wajen guda huɗu ko biyar, dukkan su sahabbai ne, kuma duk inda aka ce ana ibada haka suke dagewa. Abdullahi dan Amr dan Asi, Abdullahi ibn Abbas, Ibn al-Umma, manzo Allah ya yi mishi addu'a, Allahumma faqihu fid din wa allimhu tawil Qur'an. Ya Allah, ka fahimta da shi alqur'ani, allimhu Qur'an, faqihu fid din, ka fahimta da shi addini da kuma fasara alqur'ani. Abdullahi dan Amr dan Asi, Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Zubair, dukkan su Abdullahi Abdullahi ne sahabbai ne uwa. Matasan sahabbai, ka je ka ji tarihin su, ka ji wani irin gudunmawa suka ba da musulunci sun suna kanana ɗin su. Kai amma ba ka damu da addini ɗin kuma, kai rayuwarka kake yi kawai. To rayuwar ma wallahi tallahi wa ma hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Abu na gaba saboda babu lokaci, na huɗu shine baka girmama iyayenka, ka kyautata musu. Iyaye da kake ganin su, wallahi ba abin da za ka yi ka biya su. Kamata jini tuzanu, in ka kyautata musu wallahi za ka gani, in ba za ka gani a ƙwaryarka. Yawwa, ana wani zamani da in kana jin wasu abubuwa da suke faruwa na wannan matasa, ƴan uwa, kawai ya iya zama yanzu ishara za ka ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matashi bai san wahalar da mahaifinsa yi ba, bai san wani hali a rayuwa aka wuto ta ba, amma shi yanzu kawai sakamakon jahilci bai da ilimi, sakamakon bai damu da addini ba, sakamakon bai san darajar iyayen shi ba, amma shi kosawa ya yi baban shi mutu kawai ya ci banza. Wani matan baban na da shi kawai wannan mai gadin kawai ya tsare mashi waje kawai, giwa ta faɗi kawai a sha abin nan. Kana ina? Eh, kawai ya hana su jin daɗi da bolewa ga dukiya, shi wallahi karatun ma ba zai yi ba. Ko ka yi karatun ma in za ka je ka nemi aiki, to baban shi ya tara, ya san wani wahala aka sha. Shi kawai wanda fa baban shi ya samu ya daina da kuɗi kenan. An ce za a kai baban shi asibiti, an je an je an je an duba, an ce sai an fita da shi ƙasar waje. Ka ce kai, gaskiya wannan kuɗin ba aka ce za a hau jirgi a je a yi ma baba aiki, gaskiya this is waste of resources, ma'ana ɓata kuɗi ne. Tsoho yana kwance ya ɗago kai ya ce, "With my own money, da kuɗi na, it is waste of resources. Da ni da kuɗi na, ni na tsara kuɗin nan na sha wahalar su, ka ce man waste of resources." Yaya ne? Wata ta ce yana magana tana magana, mahaifiyarsa ya ce, ta ce da ta san cewa irin shi za ta haifa, ai da ta matse shi, ta ce ta yi barin shi. Ya ce wai ta makaro. Kun ji abin da ce? Ta makara tun da ta daga ta haife shi. Zamanin kuma matasan da ake ciki ke da a wannan bara. In an ce za a riƙa kawo misalai misalai ɗan uwa suna nan da yawa a irin wannan matasa da ake ciki. Ɗaya banda wanda shi ya kosa ba ya je kotu ya ce a raba shi ba a gadi gadi baban shi ya gaji da talauci a bashi nashi. Aka ce ai babanka bai rasu ba, saboda haka sai babanka ya rasu ne sannan za a raba. Ya to shi wala ga ya gaji da wannan abun nan ba. Rashin lafiya ya kama baban shi, aka je asibiti, sai da ya bari an sa masa ya je ya cire abu, sai da aka zo aka maida. Baban an sallame shi. A takaicin labari, wata rana ya rasa yadda zai kawai ya je ya ɓoye a zauren kawai, ya samu wani kokara ya buga mashi.
To baban ya rasu, da ya faru? Ya ci gadon, ya samu kuɗi, an raba kuɗin. A ƙarshe ya zo shi ma ya ɗare mutu, matar ta ba ta wuce ta mutu. Ina rayuwa? Banda wanda sai da ya kashe baban shi. Wannan duk misalai ko misalin ko aka ce za ka kawo ɗan uwa na matasan da ake ciki kenan. Duk da ke kawo wannan taɓarɓarewar ainihin matasa kenan a wannan namar da ake ciki ɗin nan na gaya maka. Eh, in kana jin wasu abubuwa cikin faru, wallahi matashi ka tsoron Allah, wallahi kana son aljanna, wallahi ke biyayya ga iyayenka. Saboda halin da ake ciki, wannan ɗan tsokaci ne muka yi kafin ɗana za mu zo mu akan kowane ƙwaya ɗaya bayan ɗaya akan wa'annan matsaloli ɗin nan da suke ciki. Me ya gudunmuwar matasa a cikin addinin musulunci? Don shi matashi duk inda aka karkata shi fa zai karkata. Wa yushi'un nashi'ul fatayani alama awadahu abu abawahu. Matashi na taso ne akan abin da iyaye suka saba mishi shi. Idan ya taso wurin mutanen kirki zai taso zai zama mutum kirki. In ya taso mutum ya ga abubuwa na banza ake yi, shine wannan shi ne. Abu na ƙarshe saboda babu lokaci shine wato shiga ƙungiyan matasa 'yan shaye-shaye da sara suka da waye-waye yana daga cikin matsalolin da matasa suke shiga ciki. Kaga wayannan abubuwa ɗin nan, to idan aka ce matashi ya shiga wayannan ƙungiyoyin shaye-shaye, 'yan sara suka, 'yan kalare, 'yan wane ne, duk ga su nan. Bai ganin kowa, ya saru wannan ya kashe wannan kawai shi ne abin nan, ya je ya sha shaye-shayen nan da kake gani. Shi na ganin kawai in ya sha daidai ne kawai, duk abin da ya ci wallahi sai ya yi. To kuma sakamakon shiga waɗannan ƙungiyoyi ɗin nan na matasa, shi yasa aboki da kake ganin sa dole ne ka san waye abokinka. Idan baka samu aboki mutumin kirki ba, to shikenan. Kuma da an ganka an san waye abokinka. Da haka ɗan uwa, ka san cewa waye abokin ƴaƴanka, waye ƙawayen ƴaƴanki, waye abu kaza. Idan ko ba a yi wannan bincike ba, to lalle yaran ka za su zo su lalace. Wata Allah ku ne samu dace. Wannan muka faɗa daidai, Allah ku ba mu lafiya. Wani kun ko Allah ku ya yi mana, Allah ku ya ba mu lafiya da kuma lafiya cikin kasa kan Najeriya. Allah ku ya shirye mu sai mu shirye mu da san mu baki ɗaya. Sama da wannan.